Kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Kwankwasiya Matakin Nasara. A cikin shirin namu na yau muna tare da babbar bakuwa wacce ta kasance ɗaya daga cikin 'yan kwamitin takarar Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a kakar zaɓe ta 2015. Ta kasance memba a cikin kwamiti na CRC da kuma auren zaurawa na jihar Kano. Ta kasance tsohuwar mataimakiya ta musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Fagge, sannan ta kasance tsohuwar woman leader ta RAPC reshen Kano ta Tsakiya, sannan kuma ita ce jagorar ƙungiyar Kwankwasiya Rundunar Amana. Tana ɗaya daga cikin mutum takwas na steering committee na Kwankwasiya a jihar Kano. Sannan bayan haka kuma tana ɗaya daga cikin wacce ta kasance memba a takarar injiniya a cikin kwamitin takarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a kakar zaɓe da ta gabata. Wannan ba wata bace illa shugabar yafa ko kuma jagabar yafa jan mayafin amana, wato Hajiya A'in Jafar Fage. Tare da ita ne za mu tattauna muhimman batutuwa da suka shafi siyasa da ma al'amuran yau da kullum a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. A madadin masu kallo, Hajiya, mu ne miki barka da zuwa wannan shiri namu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya, 'yan Kwankwasiya da wanda ma ba 'yan Kwankwasiya ba, masoya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Masu kallo za su san me ake nufi da wannan jagabar yafa jan mayafin amana, me yasa aka saka miki wannan suna?
Abin da yasa aka sa min wannan suna ba wani abu ba ne ba. Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi deputy gwamna, ya naɗa kwamishinoni, MD, MDs, daraktoci, kansiloli, ɗan majalisun jiha, ciyamomi, reps. Amma tun da wannan gwamnatin butulawan ta zo take keta alfarmarsa, ba wanda ya shahada ya volunteer ya aje mukamansa, ya aje komai nasa, ya aje albashinsa, sai ni. To wannan abin da na yi, watan mu 3 da cin gwamnati, na ga ba zan iya daurewa da taɓa mutuncin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kuma hadda na je na kare a rediyo, wa'annan butulawa da 'yan kwamitin butulaye suka kira ni in koma in janye wannan magana da na yi. Na ce na ƙi na janye, na yi ta a daidai da mukamaina, ba gudu nake ba, amma gaskiya ce aka faɗa. Saboda a lokacin da ake masa zargin wai ya zo da 'yan daba gaisuwar mahaifiyar gwamnan butulaye, wanda ba gaskiya ba ne. Wa'anda suka yi wannan abin Sa'audu Ciranci ne da shi da tsohon na saman bene Ƙawaju, su suka tattaro wa'annan mutane, wanda a wajen jami'an tsaro ma sai da aka matsa shi wanda ya ɗebo sun yi aman sunayen wa'annan mutane da na ambata, ice su suka sa su, kuma a gaban shaidu, a gaban jagororin Kwankwasiya na jihar Kano. So wannan abin ne da aka ce wai in je in janye, da na je na ce me iyi kawai dan ya zo gaisuwa. Yan halak sun fito, wa'anda ba butuli ba, wa'anda ba kaji ciki share bakin ki ba, sun fito sun tari mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sun mai lale marhaban aikin alkhairi da ya dasa a jihar Kano. Ya fito ya tsiri, ya yi shuka har an girbe. To kuma an girba alheri, ai dole zai ga alheri. Sai aka ce sai na je na cire tsohon na saman bene. Na ce bai isa ba. Na ce ba shi ba, gwamnan butulaye ma bai isa ba. To saboda haka in san da wa'anda nake magana, na ce to mukami ne na aji. A lokacin ina advisor ta chairman na Fagge Local Government. Shi ma chairman din jikinsa na rawa, ya je yake tambaya, to ga baran baramar da na yi, me za a yi da ni? Ya kira ni a waya, kwanan sa biyu bai bacci ba, da Allah in je in ba gwamnati haƙuri. Na ce da kai da wanda ya aiko ku na kutun na karasa.
Sai an ƙarasa.
Na auna mar abin da ne ra'ayi. Na ce kuma ije igaya wanda ya turo shi bai isa ba. Ni da kafafuwa na nake tsaye, kuma ni ba butul bace. Abinda mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yayi a jihar Kano da arewacinta da Najeriya, wallahi yanzu muka fara fansa a siyasa. To da na ga haka sai na tafi Rahama Rediyo, ta gama program, suna jin kwakyakiya ce ta taso, sabon shafi ne, babi ne, sai suka yi suka zara mutum ɗaya. Sai na hau na sanar na sauka daga gan mukamina. Mai kashin arziki ne, a arzikinsa muka hau.
Kuma Allah da mai ƙashin tsiya zai sauka, mu dama hawa arzikin mai arziki. Na je Express Radio ma na yi. To shine na sauka. To wannan abin, ɗaya daga cikin 'yan jaridu su suka sa mun wannan suna, suka ce kin zama jagabar yafa jan mayafin amana tun da ake taɓa mutuncin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk mukaman da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a jihar Kano da arewacinta da ka san har defense ma, ayyukan mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso za ka tarar. To kaga karewa jihar Kano da arewacin Najeriya ma, in ka je defense a ɓangaren soja sai ka tara ayyukan sana alkhairi. Aka ce duk Kano aka rasa wanda zai fito ita ka a gwamnati burki akan wannan butulci da aka fara, sai ke kika shahada. Shine suka samun jagabar yafa jan mayafin amana.
To yanzu mun ji asalin yadda aka kika samo sunan jagabar yafa jan mayafin amana. So wai masu kallo ko za su ce, wai shin menene ma dalilin da ya sa har kike zaƙewa, kike ƙara dagewa, kike supporting ɗin Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Eh to, wannan dalili na wani farko shine mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso jagora ne, adali, mai amana, yana kamantawa, mai kamanta gaskiya, don gaskiya sai Allah, amana kuma za ka iya in ka cika so 70% to ka haye. To mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso za mu iya bashi 90% tunda daidai sai Allah, ka gani. To saboda haka mutum ne mai kishin al'ummar jihar Kano, mutum ne mai kishin arewaci, mutum ne mai kishin Najeriya gaba ɗaya, wanda za ka je rigar Fulani ba gida gaba ba gida baya, idan kai sallama a gidan za a ce dan gidan yana Jordan ko dan gidan yana America ko yana Oxford University Ingila yana karatu. Wanda kuma tun da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yake cicciɓan 'yan jihar Kano yake kai su karatu ƙasar waje, babu dan wansa, babu dan yansa, babu dan kanwarsa, babu dan tsako ɗaya a ciki. To wannan kaga dalilin farko, duk mutumin da ya ba da ilimi ya ba da tarbiyya. Sannan dalili na biyu, duk wani coran gwamna, duk wani jigunin gwamna, duk wani da'ufa taken gudaran gwamna a jihar Kano, ƙarya ike i hau mulki bai wa Kano aiki ba. Waye sila? Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ya zo ya yi flyovers, ya yi underpass, aka sa street light, i kawo wuta, i kawo ruwa, wanda pipe pipe ma ana ganin su kwarkwaro kwarkwaransu a titi zahiri, wanda sai da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya saukai basu ya bar wata gwamnatin da za ta dora na ruwa. In kai hanyar su Brigade, su ina ne, su Kurna, Rijiyar Lemo, duk zaka gansu. To saboda haka duk wani da'un gwamna da wani jugunu da wani da'u fataken dare bai isa ya zo ya wannan aikin a jihar Kano ba, sai ya yi aiki zai yi. Yan Kano, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya wayar da su da yan arewacin jihar Kano. Yau da ya ƙirƙiri Karota, ka gaya min jihohin nan wanda bai ƙirƙira ba. Da ya yi CRC, ka gaya min jihohin nan da ba su kwaikwayi CRC ba. So saboda haka shi ya ƙirƙiri yadda za a yi wa jihar Kano aiki da revenue. To kaga su kansu gwamnonin ya zamanto gwamnan uban gwamnoni. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya ƙirƙiri abin da gwamnonin nan za su yi aiki a jihar Kano.
Numfashinki ba. A baya kin ce a jihar Kano duk wani wanda aka gani Kwankwaso ne ya silarsa zama jagora ko kuma zama gwamna ko 'yan majalisu da sauransu. To kuma a baya baya babu daɗewa an samu waɗansu daga cikin makusantan shi kansa Sanata Kwankwaso sun bar shi, har a cikinsu ma muka ji waɗansu suna cewa san kai ne da shi, shi sa suka bar shi. To me za ki iya cewa game da wannan?
To ai wa'ancan kwalamammu ne, butulaye ne, ka gane, kaji ne ciki share bakin.
Yaya?
Eh, akwai wanda na san ya zo gurin sanata mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, motarsa sai an mata turi tara tana hayaki. Motoci nawa gare shi? Gidaje nawa gare shi? Nawa gare shi a Nasara GRA? Akwai wanda izo ma saboda tsabar butulci idubi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo gaisuwa, ya ce shi ya ja mata talauci, ya ƙi ya taimake shi. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa aka ɗauko shi aka bai da shi wani, ya tafi ma Abuja ya tare. So buƙatar su ce ta takarar gwamna. Gwamnan nan sala sala lemu za a da wanda ya isa ya takarar da wanda bai isa ba, da wanda ya iya li da wanda bai iya la ba, suka zo suka ce sai sun yi takarar gwamna. To ai an gode wa Allah yau da suka koma inda ba su da makoma, inda sunansu ma an shafe shi a babi, kuma alfarman manzo Allah sallallahu ba za su dawo mana cikin Kwankwasiya ba. To saboda haka wa'annan mutane sun zama butulu, sun zama kaji ciki mai manta alheri. Ba abin da bai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai musu ba.
Kuma buƙata ce ta kai su gurin gwamnatin Butulaye ta sama da ƙasa. Da ba buƙata ba ce, ba za su bar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kai, na kwanan nan ma wanda izo ya aikata tafkakkiyar da aikata mana a wajen zaɓe, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yadda da shi, aka ba shi jagorancin shiga INEC na zaɓen mai girma Injiniya Abba Kabir, gwamna Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano wanda ita zaɓe, kowa ya san ya ci zaɓe. Jihar Kano da arewacinta da Najeriya da duniya an san mai girma Abba ya ci zaɓe. Amma izo duk polling unit in aka soke mana ƙuri'a sai ya sa hannu, in aka soke mana ƙuri'a contract ya ɗauko. To yanzu gashi can ya koma ba shi da tsuntsuwa. Meye mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso bai masa ba? Meye mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso bai masa ba? Wanda ta kai ta kawo, in ya isa ya zo ya faɗi gidajensa nawa a Nasara GRA, motocinsa nawa, me bai samu ba? So idan dai za ka taka tsani ka hango abin da Allah ya ba wani, kai ba za ka hangi wanda Allah yi maka ba. To dama dole za a yi faɗuwa baka tasa. Kaga yanzu da yan Kano suka mai Allah ya isa, suka bar shi da Allah, suka ce sun bar wannan jagorancin amana, don sunansa jagorancin amana. Yanzu suka bar shi ga Allah, gashi can ya wofinta a Gandujiya Butulci Party, ya wofinta a saman da ya tafi za a yi mai bukaci ko kiransa. Ni na ga ɗakin nasa ba da suka tafi da taron almajirai, ni na ɗauka sadaka take raba, a shi wai taro take. Na ce wa'annan almajiran fa, aka ce wai taro take. Na ce miskiniya ta take irin Kwankwasiya ne da za ta gansu da rallan hotuna ka gansu. Na rantse da Allah, yanzu kafi kwamishinan gwamnan Butulaye lafiya, kafi kwamishinan gwamnan Butulaye kan ci haka. Kai dan jaridan nan, wallahi yanzu kafi kwamishinan wannan gwamnatin butulcin wannan. Kaga kuma shi gwamnan Wallahi ka fi su.
Kwamishina ba.
Ni ɗin nan yanzu a ɗebo wannan kwamishinonin matan na gwamnatin butulci ka gansu. A kan 8,000 na ga 'yar Gandujiya Butulci Party tana kuka. Na rantse ma da girman Allah, a gidan wata rediyo na ganta ne kan 8,000 suna kuka.
Kuka, Hajiya?
Wallahi kuka akan 8,000. Me za a yi da wannan gwamnatin? Kai kuka ni tagumi, kai kai co ni da na sani. Me za a yi da ita? Ka kalle mu 'yan Kwankwasiya daraja, 'yan Kwankwasiya martaba, kalle mu yadda muke, masha Allah, tabarakallah, sala annabi, bambam da mu, mai gidanmu bambam da shi, hankalinsa a kwance. Saboda haka kuma su jira, na rantse da Allah, leda muka dora da karkashi muka dora musu, duk sai sun zame ɗaya bayan ɗaya sun faɗo. Baka ga su Audu Ciranci yanzu gwamnan Butulaye, gwalo uku ba gwamnan Butulaye yau Audu Ciranci.
Da wanne da wanne?
Kaga gwalan farko babu kujerar gado.
Ɗaya.
Gwalo na biyu zai sosa bayansa da manjagara sai ya karɓe wannan kujera wadda ike kai. Gwalo na uku, kaga dai an aka kawo headline aka ce ya karanta da ya zai karanta, to kaga ba magana takara. Ai gwalo uku da ya masa kenan. To ka rubuta wata isuwa nan an kawo Audu Ciranci ce menene wannan? Ka gani? Su saboda haka wannan gwalo ukun yake masa, ka gane? Duk irin riga alfarmar Rabi'u Musa Kwankwaso da suka shiga, Audu Ciranci fa sai da aka daina magana da Turanci fa a cikin council meeting, sai dai a yi da Hausa. Aka daga darajarsa, aka daga martaba saboda shi aka daga. Amma irasa wanda zai zo ita ba sai mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wai dan bai bawa a ta takara ko an bashi ko an ba waninsa ba. To yanzu kuma ga gwamnan Butulaye, ka gane, ya yi yan karɓa karɓansa, ya ɗora wanda yake so. To sai ka gaya mana yanzu da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan Butulaye da ku kuma 'yan kwamitin butulci, cabinet ɗin kwamitin butulci, a ciki waye yi maka adalci tsakanin gwamnan Butulaye, tsakanin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso? To mu alhamdulillahi, daban ya ce tsiyan nasara sai za shi gida, amma nasara akan sa zai ga tsiyarsa. Mu mun san tsiya ta ƙare akan nasara. Me ya sa tsiya ta ƙare akan nasara? Kaga shugaban tattara haraji an fara ciki da shi. To daman wannan sosa jikin nasa da zai da manjagara, mu ba da mu yake yan Kwankwasiya ba, da yan cikin gidansa yake, kuma da kansa zai wa kansa wankan tsarki irin na dirar jugunu ifasa kowa. Muna zaune muna kallon sa. So saboda haka Audu Ciranci, gwalo uku aka yi maka, an yi ɗaya saura biyu.
Wani irin nasarori kike ganin Kwankwasiya ta samu, da kuma me kike ganin za ta taramma a wannan 2023 ɗin da yake shigowa?
Ai dan jarida, alhamdulillah rabbil alamin, Kwankwasiya ita take da nasara, ita take da daraja. Yanzu ka je duk garin nan da jihar Kano kai da duniya gaba ɗaya, saboda daraja ta niyya mai kyau ta mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Kwankwasiya ta tallata a duniya. In aka ganka da jar hula daraja gare ka, in aka ganki da jan mayafi daraja gare ki. Kuma yanzu mu abin da za mu yi approaching 2023, alfarman manzan Allah sa salama, abin da jama'ar jihar Kano suka zaba a ba su shine mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Domin me? Ba abin da za ka yi ka rarrashi ɗan jihar Kano illa ka bashi abin da ka zaɓa. Kuma ko yanzu aka sake sa ƙuri'a, wallahi zai kuma cin zaɓe. Daman shi ya ci zaɓe, abin da talaka ya zaɓa shi da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Hajiya, ba kya ganin hukumar INEC shi ta ayyana a matsayin wanda ya ci zaɓe?
Baka ga hukumar INEC Abba ta fara ayyanawa ta ce shi ya ci zaɓe, Kano ta ɗan sowa da arewaci a mana san barka ba, sai aka ce inconclusive. To ai gwamnan Butulayi shine inconclusive din. Ai ta INEC, ai ko gurin Allah ka je, shaida na farko ake karɓa. Ai mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf INEC ta fara shaidawa shi ya ci zaɓe, kuma bayan minti 30 ta ce inconclusive zuwa awa ɗaya. So kaga wannan wani zuciya aka zo da shi, wani kulafuci niki niki ya dinga yawo a kotu da kayan aiki sai da ya karɓi zaɓe. To mu kuma mun san Allah ya jarrabi mutum yana barin sai yadda yake so. Ina Hamana, ina Fir'auna, ina Lamaruzu, wanda saboda tsabar giyar kuɗi miskinin sauro aka turo mai sauran ido ɗaya gare shi, kafa ɗaya gare shi, shiga kunnen Lamaruzu. Shedan ya zo ya zuga shi, ya ce a yanke a yi nagwal, ice haka za a yi, ana yankewa jini ya hana nagwal zama. To ai tsiyar kafafan mulki kenan in tawo kanka, baka san ta inda Allah zai ruso ba. Wannan gwamnatin baka san ta inda Allah zai rusa ta ba. Allah shi isan ta inda zai rusa ta. In dai murɗa zaɓe aka yi a jihar Kano, in dai murɗa zaɓe aka yi a jihar Kano, to ka jira hukuncin Allah, wallahi sai ya rusa wannan gwamnatin da duk ɗan kwamitin butulcinta, sai Allah ya rusa su.
A wane shiri kuka yi wa 2023 da take tunkaro mu yanzu?
To mu ka san yan Kwankwasiya muna da tsari, muna da ɗa'a. Shirin mu bai wuce na mai gidan mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba, amma mu mun tabbatar 'yan jihar Kano mun shirya da talakawa tsaf da ƙuri'unmu na bin umarni na mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Da an ce ga wanda zai yi takara, to alfarma manzon Allah sallallahu alaihi za a zaɓe shi. Kuma mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka san baya shiga ɗaka yi rubutu, talaka ake fitowa ya zaɓa abin da yake so.
Kamar yaya?
Yawwa, idan ba a kirawo mazaɓa mazaɓa an ce su zo ba, to duk daga mazaɓunku za a kira wakilai su zo su zaɓa muku. Tunda tarbiyyar mutum musulmi ta yadda da wakilci, hatta wanda ba musulmi ba ma sun yadda da wakilci. To kaga wa'ancan yan aranni mu je biki, yan buƙatar takarar gwamna, kai kaji har da wannan mai zancen kamar surun bahani, wancan tsohon sojan yana magana kamar sojan talatalo, wai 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 ce shi ma takarar gwamna yake yi. Saboda Allah, saboda takarar gwamnan tallan gyaɗa ce su. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, in ya wa kansa gaskiya ya sani, in ya wa kansa gangan ya sani. Yanzu ji ne wancan jagoran na Nasarawa Local Government wanda suka manta da shi, wanda da a national headquarter mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a silarsa Allah ya daga darajarsa ya zama wani. Kai yanzu ka ji ko ana tambaya dan jarida yake mai, ina ji a rediyo, to ya ka gani, wanda tallafi gwamnatin Butulaye ta baku? He, ai ba maganar mai girma, ba maganar gwamnan Butulaye ake ba, ba maganar sa ake ba. Ai ya kasa ma faɗa abin da zai faɗa, saboda yanda ka san an shafe su kamar wannan filastar bangon da take cikin ofis ɗin nan. To haka gwamnan Butulaye ya yi musu. Ya faɗa contract ne. Ku ci amanar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, su ci amanar 'yan jihar Kano, su ci amanar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, su ci amana da aka ba su, sun ci. Allah ya ajiye musu fayil fayil yana dan yana jiran su. To ya biya su, ya ce me za su bar? Ina ruwan biri da gada? Contract ne sun gama, ya kuma wofintar da su. Kuma alfarman manzan Allah sallallahu alaihi sun dinga wofinta a siyasa saboda mai amana suka ci. Duk aikin alherin da zaka yi a bibi yana jiran ka a ƙofa aljanna da amana da zumunci. To suka zo suka taɓa zumuncinsu da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, suka zo suka taɓa amana ta 'yan jihar Kano da jagoranci da aka basu. To kaga sun haɗa duka biyun, suna nan suna jiran su a ƙofar aljanna. Kuma yanzu sun wofinta a wancan tsari, ba ma a tuna su.
Hajiya, a baya bayan nan mun ji mai girma gwamnan jihar Kano yana cewa yanzu harkar siyasa ta wuce, lokacin zaɓe ya wuce. Yana kira ga dukkanin kowa wanda yake ko da ɗan adawa ne ya zo ya ba da gudunmawa domin ci gaban jihar Kano. Hajiya, kamar da yake da ƙoƙarin nan, ba kya ganin cewa idan kika shiga dai kanan ne a gaban ki, zaki iya ba da gudunmawa a cikin wannan gwamnati a ci gaba da tafiya?
Yo, ai duk gwamnatin haramtacciya ce. Gwamnatin da ta zo bata ci zaɓe ba, ta ƙwaci zaɓe da ƙarfin tuwo, kotu ta bata zaɓe. Ina ni ina binta? Da zaɓe aka yi na Allah da Annabi, kuma da ya bi mai gidansa mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ni ma zan bi shi. Yanzu duk izubar da wannan Gangan ɗin da yake ya zo ya durƙusa ya bi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu ma za mu bi shi. Mu ba ma buƙatar ko sisin sa, izo ya biyayya. Kuma ni wannan gwamnatin, inda ka san tazarar da Allah ya raba sammai da ƙasai, to wallahi tazara ta da su kenan a zuciyata har abada. Ba na yin su, ba zan yi su ba, kawai ba zan taɓa yin su ba. Da in yi su gwamma na daina siyasa. Amma ni daina siyasa ta ba irin ta baka bace ta Sardaunan Munduba. Kaga yanzu Sardaunan Mundubawa da aka gaya masa gaskiya ya ƙi, aka shi can sun halaka shi. In dai ka ji ɗan Liti Kumurya ya shigo kafafen yaɗa labarai ya fara dukan ka, yanzu da ya shigo ya fara dukan wannan shugaban tattara harajin, da aka kwana biyu sai ka ji gwamnan Mutulaye ya sauke shi. To yanzu kuma sai ya dawo yake dukan na Munduba dillalin dakali. Lokacin da ije dillancin 'yan jam'iyya da iyalansa kawai yi shawara, ya fito ya ce shi ya yi shawara da iyalansa zai koma APC, bai yi shawara da 'yan jam'iyya ba. Na ce Allah sarki na Munduba dillalin dakali, sun hallaka ka. To yanzu ba gashi can yana karɓa ba. Muka ce izo mai gidansa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, daman can tun yana Mai gida, wallahi mai girman mai gidan dillalin dakali ne na Munduba san da yake cikin gidan gwamnati.
Gidansa ba.
Waye mai gidansa da yake aiki a ƙasar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso? Ai mutum ya girme ka, ya girme ka ko da kwana ɗaya ne. Hassan da Usaini ne za su zo duniya fa, wani wani da minti 3 yake girma wani, wani da minti 5. So mai gidansa ne, ai yayi gwamna kan shi, yayi minista kan shi, kuma ya riƙe mukaman da har i koma ga Allah ba zai riƙe ba. Mukaman me? Mukaman talakawa na amana. Yanzu za a ɗora shi a ce in yayi minista, defense minister ne shi, tsaron ƙasa fa aka ba mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ƙarshen amana kenan. Shi kuma wannan ministan ilimi aka zo aka ɗoɗara mai malafa, miƙa mai ministan ilimi. To da ita shi lokacinsa waye ilimi rugurugu. To don haka muka gaya nan mun duba dillalin da kali, yanda kai dillancin yan jam'iyyar nan suka yi kuka suka ce su bar wa Allah, kai ba za ka ji daɗi yayin da ka tafi ba. Yanzu gashi nan gwamnan Butulaye ya turo su ɗan Liti Kumurya suna jibgarsa, wanda in ka dubi abin da ya afku a kan cire shugaban tattara haraji, to ka san wannan aikin ba na ɗan Liti Kumurya ba ne, na iyayen gidansa ne. To saboda haka muke jajanta na mun duba dillalin dakali. Mu mun san a rina an saci zanin mahaukaciya.
So Hajiya, idan muka dawo a cikin wannan yanayi da muke ciki na wannan annoba ta coronavirus, shin Hajiya, me za ta iya cewa dangane da wannan?
To wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairin min hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ko da yake na ji Kabiri na Madobi, shugaban sirin bahani na jihar Kano, ya fito yana son siyan inji. Ba magana siyan inji ake ba. Kabiri na Madobi, wanda sai ka taɓa rigar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zaka ci abinci. Ciya aka ka fito ka zaɓa mai gidanka, wa ka zaɓa? Na Mundubawa dillalin dakali ka zaɓa ko gwamnan Butulaye ka zaɓa? Sai ka ƙi, sai ka fito yawon taɓa mahibban mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kana cewa wai kaka da shi zaɓe. Kai ka isa a rayuwa ta duniya? Kai ka isa? Kabiri na Madobi, ɗan maulan siyasa, ɗan na maulayin siyasa, wanda aka zo aka ce "Come and write all people in Madobi", wallahi baka san me zaka rubuta ba. A ce wannan sentence din, a ce baka Kabiri, "Come and write all the people in Madobi, what is the meaning of that?" In aka tambaye ka baka sani ba. Wai kai zaka zo ka ce wai kaka da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka mance daga Daburau ka taho, daga rakiyar kawo amarya, ka ji ɗanɗanon magi a cikin gidansu mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Mutum tara ne suka ɗauke ka, aka za a mai da kai Daburau, ka ce ba za ka ba, ka dinga kuka. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ji ihun ka, ya fito ya ce wane ne? Aka ce, ya ce ku sake shi. Ya za ku ɗanɗana mai miyar dage-dage ku ce ya koma tun da dawo batsu? Shine har za ka zo ka ce wai kai kaka da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwan. Billahi lazi, in baka kiyaye mu ba za mu fasa sauran kwan. Ɗan ka amarya fa ka biyo daga Daburau, ka ce ba za ka koma cikin ƙauyen Daburau ba.
Hajiya, COVID-19 muke magana.
Shin za ka zo? Eh, COVID-19 din ai shi yake tallan wai gwamnan Butula ya kaza. Saboda haka ku fito da abu wanda za a taimaki al'umma. Wannan annoba ba wai maganar siyasa ba, ba za mu sa maganar siyasa a cikinta ba. Kowa namu ne, 'yan jihar Kano, kowa namu ne. Addu'a muke Allah ya tsare mu, ya tsare wanda ya jarraba, ya kuma tsare mu, mu da Allah muke kange yanzu, wanda kuma Allah ya jarraba Allah ya yi man. Saboda haka dan Allah dan Annabi, ba zuwa za ka yi Ka taɓa rigar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso dan a baka na cefane ba, na san dan na ƙashin miya kake. Kuma in ka ce ba dan shi kake ba, to daga yau dan girman Allah, in ka isa kar ka taɓa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na wata ɗaya. In gwamnan Butulaye ya kalle ka, ai kwangilar da aka ɗauko ka kenan. Ka taɓa mahibbarsa, ka zo kana gamawa, inda ka san ana wurgowa kaji hatsi, haka za a wullo mai a ce ɗauki je ka, ka gama. To saboda haka na tuna maka sanda ka zo gidan. To saboda haka nake roƙon al'ummar jihar Kano, wannan annoba da ta same mu, laifi muka yi wa Allah. Mu tattara mu koma ga Allah, mu kama istighfari da salatin Annabi da hailala babu adadi babu iyaka, da hasbunallahu wa ni'mal wakil, ilman maula wa ni'mal nasir, da wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wannan ita ce mafita a gare mu. Kana dora wa gwamnati, ka a dora wa kowa, mu dora wa kanmu. Duk duniya in gari Allah ya waye, laifin da ake wa sarki malikul mulku tutal mulku man tasha lillahi wahidul qahhar ba zai kirgu ba. Saboda haka mu koma ga Allah da istighfari. Dukkan mu masu laifi ne a wajen Allah, mu tuba, Allah ya yafe mana wannan jaraba da wannan iftila'i da wannan musiba da Allah ya jarrabe mu a duniya. Allah ya ɗauke mana dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya, duba da lokaci, a ƙarshe wani fata kike ga Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, especially a wannan kakar zaɓe mai tunkaro mu?
To, alhamdulillah rabbil alamin, sai dai in ce zan faɗi saƙon da aka ce in faɗa. Fata da muke masa, ni A'in Jafar Fage, ina roƙon mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito takarar shugaban ƙasa 2023, ya taimaki 'yan Najeriya. Kuma duk local government ɗin da ka sani 44 da muke da ita, ba inda wakilci bai zo mun, wasu mutum biyar, wasu mutum uku, wasu mutum bakwai. A gaya wa mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso CRC da empowerment da i taimaki mata, i ɗebi 'ya'yansu i kai karatu ƙasar waje, ya tallafa musu asibiti, makaranta, lafiya, jari, CRC proper. Suna roƙonsa don girman Allah ya fito, wannan ci gaban da aka samu a ninninka. Matan jihar Kano, ba inda wakilci bai zo min ba da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, suna roƙonsa ya fito takarar shugaban ƙasa. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, muna roƙonka ka fito takarar shugaban ƙasa. In za ka fito so 10 ba za mu gaji ba, za mu fito mu kuma so 100. Ka fito so 10, mu kuma za mu fito so 100, domin mun san alheri muka zaɓa, taimakon talaka muka zaɓa, son ci gaban Najeriya muka zaɓa. Abinda zan ce da matasa da mata, ku fito a kan Kwankwasiya, ku dage, ku jajirce, ba gudu ba ja da baya. Kuma muke gaya wa 'yan kasuwa, da harajin da ake ɗora muku na harambe, ku fito ku dage akan mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wallahi gwamnatin mu ta dawo, yanda kuke biyan haraji da haka za ku biya. Ka duba ka ga mai tallan wake a ce ta biya haraji, mai kosai ta biya haraji, mai awara to nawa ta sayar da za ta ba da haraji, mai awara da mai kosai? To saboda haka jangali a shiga ƙauye a ce sai sun biya jangali da haraji. To saboda haka ku fito a auna wa mai gona gona a ce sai ya biya kuɗin haraji. Mai yiwuwa ma shi bai noma bare baka abin da za a biya din. Kuma wanda mu abin da bisa muke son gwamnatin Kwankwasiya ta dawo ta karɓa ta ci gaba. A jihar Kano lokacin mulkin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jihar Kano ta ɗau da'a. In ka taho a hanya baka san mutum ba, bai san ka ba, yana ganin darajar ka. To shi yasa muka fito muke wannan. Kuma ina ɗaya daga cikin steering committee na jihar Kano wanda za mu ci gaba da yaɗa manufa. Kuma mu akan Kwankwasiya yanzu muka fara, akan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu muka fara. Jihar Kano kuma muna fata abin da suka zaɓa a zo a ba su abin da suka zaɓa. In Allah yadda, zaɓen da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci yau, aka kuma da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai ya ɗaga gwamnan Butulaye da 'yan kwamitin butulci, ya yi musu ruwan ƙuri'a 12 wadda aka yi a baya. Don ba sai an sha wahalar tallansa ba, dama an san shi ya ci zaɓensa, kuma kyakkyawan zato ake masa. Kuma wanda jagorancin jagororinmu na jihar Kano, duk wani jagoran da ka gani, in dai ba mai cin amana irin wancan tsohon ciyaman ɗin da ya tafi ba, duk in dai ba mai cin amana ba ne irin wannan, wallahi da yawunsa aka yi komai. Da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cayi su zaɓa su kamar suka zaɓa suka kama sa. Kuma jagororin nan mu matsayin su ɗaya a wajenmu. Duk wanda aka zo aka ce ga mukamin da zai riƙe, wane ne zai riƙe, mun san ya cancanta kuma za mu bi shi. Kuma kallon equal muke musu jagororinmu na jihar Kano.
Waɗanda suke tare da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso biyayya suke, mu ma biyayya muke musu. Kuma duk wanda aka zo aka ce ga mukami ko matsayi zai riƙe, wallahi za mu bi shi, saboda mun san zai yi ko mun san zai iya.
Hajiya, duk kin su kwane lokacin muka baki ai sai mu kwana muna yi. So Hajiya, muna godiya a madadin masu kallo, da fatan muka ƙara neman lokacin ki zaki bamu.
Insha Allah, a shirye nake.
Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiya Matakin Nasara.
Makaranka a kwanta, Kwankwasa ja mu je har sashi sannan hantsi.